Sakamakon yadda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa, lamarin da ya tsindima da dama daga cikin magidanta cikin damuwa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yin adabo da watan Ramadana, kuma ake dab da yin bikin sallan Idi ƙarama. Hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wasu daga cikin kasuwannin jihar Kaduna domin jin ta bakin al'umman da suka halarci wannan kasuwa.
Sunana Maman Jummai. Kai, kasuwan sai haƙuri. Sai abin da Allah ya yi.
An ce dola ya sauƙi, to kaya sun yi sauƙi ko sun ƙara kuɗi?
Wai sun kara double double double.
Me kika siya?
Kai, na kasa ma, kayan miya ma yana gagara.
Yana gagara?
Eh.
Saboda tsadan?
Saboda tsadan.
Duk da
Ga kifi da ina ce ko zan samu 200, shine na zo na samu 500. Ba abun 200, ba abun 100. Ga kpomo da ya zama kpomo, the simplest thing da mutum zai samu ya sa a miya. Mun kasa. A ce kpomo 500, ana yanka 500 biyar. To talaka zai ci kpomo?
To kin sai kaji ko nama?
Kajin da sauƙi.
Ok, kaji ya yi sauƙi.
To ya za mu ce? Abin da ya fi ƙarfin mutum za a ce me?
Sai a ce da sauƙi.
Da sauƙi. Kaza sai masu kuɗi ne za su siya.
Amma kasa siyan kaza, an zo siyan ganda, ganda ma ya Na shiga ɗaka.
Ganda ma ya gagara. Kifi ma ya gagara. Sai mu hakura.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin 'yan kasuwan, a cewar su me ke kawo hauhawan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum nan?
A mai kifi. Kuma abin da muka siyo a kasuwa nan muke sayawa da bayan Allah. Wani lokacin abin ya hau, wani lokacin ya sauka. Amma yanzu dai alhamdulillah, tunda dai mun samu.
Kasuwan sallah kwana 1 zuwa 2 zuwa 3 ya rage a yi bikin sallah karama.
Wannan
gaskiya. Kaga yanayin yadda masu siyayya suke?
Eh, wasu suna siya, wasu kuma hidimar sallah ita ce a gaban su, ba kifi ba. Domin ka san a sallah ba a damu da kifi ba kamar nama. Amma tunda dai muna sayarwa, mu kuma a kowane suke daidai da mu, su kuma za su zo neman sa gurin mu. Eh, Allah dai.
Me ke kawo tsadan abin nan da kayayyakin amfani yau da kullum?
To mu dai a yanzu ba za mu iya gane wannan lamari ba, dan dai da an ce dala, kuma yanzu an ce ta sauka, amma ba mu ga saukar ba a gurin mutanen. Su wanda za su yi magana sai su ce ai sanda suka siyo kayan, kayan yana cikin wannan tsadar, yanzu da ya sauka ba su siyo wancan kayan ba.
To sunana Alhaji Aminu Umar Kolo, chairman na Saye Plaza, kasuwan Bacci. Kasar rayuwa ana ta bayanin dala ta tashi, dala ta tashi, to still now dala ta sauka, kuma kowa ya san ta sauka. Amma babban abin da 'yan kasuwan nan da muke siyan kaya a wurin su mu kawo, mun yi musu maganan cewa dalar nan ta sauka, ya kamata a ce an samu sauƙi akan kaya. Ga azumi kuma ya kamata a ma al'umma sauƙi domin su samu abin da za su yi, su samu abin da za su dan sarrafa. To ya kasance kuɗin da ake importing, kayan da ake shigowa, harajin gwamnati kuma ta ƙara ninka shi ba ninkin kuɗin, yanzu ya kai ga kai in an gaya ma aka ce ka je ka kawo kaya daga waje, wallahi ba za ka kawo ba.
Kana nufin wato wannan tsadan kayan ya tashi daga maganar matsalar dala ya koma tsakaninku da gwamnati?
Ya koma tsakani da gwamnati, saboda gwamnati ta rage akan maganar dala, ta kuma ta ɗora shi akan haraji. Yanzu dole harajin da zaka biya na karɓan kayanka kawai ya isa ma dole ma ka ƙarin kuɗin. Harajin da za ka karɓa na kayanka dole ka ƙara kuɗin. To amma alhamdulillah, duk da yake muna watan Ramadan, an samu sauƙi. A kirana ga gwamnati, ina roƙon gwamnati da ta duba ta gani wa'annan abubuwa da ake importing, ake shigowa da su, domin ƙasarmu ba ta da shi, talakawa suke amfani da shi, ba su suke amfani da shi ba. Su sun fita ma kayansu daga waje za a kawo musu, ba ma haraji kayansu. To kayan talakawan nan, dan Allah a ƙoƙarta a ɗan sauke farashin harajin muke ƙoƙari a ƙara saukewa.
Ana Salisu Yari. Gaskiya abin da yanayin yadda bana ta zo, ta zo da wani irin yanayi da rashin kuɗaɗe a hannun mutane. Duk da dai ga kaji dai, ga kaza nan ana ɗan samu kaman kajin Hausan nan da irin broilers ɗin nan. To
Wannan ɗauko guda ɗaya mu gani, zai kai nawa?
Eh, kaman wannan gaskiya a kiyasance kaman irin wannan zai iya kaiwa kaman 4 5 zuwa 5000, irin kaman shi wayannan. So sannan ita kuma broilers za a iya samun kamar na 7,000, 7,500, depend da yanayin girman su, shine yanayin kuɗin su.
To me gaskiya magana da aka ce farashin ya ninka fiye da bara?
Eh, gaskiya farashin kaza ya ninka fiye da bara, saboda ba don komai ba, su kansu wa'inda suke kiwon kazan nan suna mana complain abinci ya yi tsada.
Abinci ya yi tsada, su ma suna complain masara ta yi tsada. So saboda haka dole ne ka ga abubuwan sun canza fiye da irin na da, kamar yadda ake sayan kaji da shauransu.
Ya yanayin shigowa a saya na bana da yadda aka shigo aka saya bara?
To gaskiya dai a dai kaga shekarun baya kamar irin wannan lokacin ana ji ana gobe jajibari, za a ga kasuwa ta cika da mutane. To amma kuma wannan karan sai abin ya zama dai mutanen dai suna dan shigowa ɗai ɗai dai ba kamar irin da ba, ba kamar da ba gaskiya, saboda mutane yanzu wani ma ba ta naman yake yi ba saboda yanayin aljihun shi.
To mu dai a nan za mu ce da fatan 'yan kasuwan a duk inda suke za su ci gaba da sauƙaƙawa al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.